To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙasashe na ci gaba da kwashe jama'a daga filin jirgin saman Kabul yayin da suke ƙoƙarin tsere wa 'yan Taliban. Muna kuma ta da rahoto akan wata babbar kukun da ba ta iya ɗanɗana abinci samsam saboda wata larura. Birtaniya ta ce za ta ci gaba da taimakawa mutanen da ke son barin Afghanistan matsawar dakaran Amurka ne ke iko da filin jirgin saman Kabul. A yau an tura ƙarin sojojin Birtaniya zuwa babban birnin Afghanistan ɗin don taimakawa wajen maido da doka da oda. A nasa gehen, shugaban Amurka Joe Biden ya ce wataƙila dakaran Amurkar su ci gaba da kasancewa a ƙasar bayan cika wa'adin janye wasu. Ana ci gaba da fuskantar halin ruɗu a wajen filin jirgin Kabul yayin da jama'a ke ƙoƙarin hicewa daga ƙasar. Ga rahoton Ibrahim Mishin Yawa.
Har yanzu ana cikin halin ruɗu a wajen filin jirgin saman Kabul. Ɗaruruwan mutane na ta ƙoƙarin samun jirgin da zai kai su ga samun 'yanci, har ta kai ga ana miƙa wa dakarun da ke gadin wurin ƙananan yara ta katanga. Iyayen na fatan cewa idan su ba su samu fita ba, to 'ya'yansu watakila su yi sa'ar fita. A nan ana iya ganin girman matsalar. Sojojin Birtaniya 'yan kalilan na ƙoƙarin maido da doka da oda. Cikin ɓacin rai suke mayar da mutanen da ba su da cikakkun takardu. Har yanzu kuma ana da fargaba game da waɗanda aka bari a baya.
I love this country. I want to be in this country.
Ina ƙaunar wannan ƙasar kuma ina son in zauna a nan. Ƙasashen duniya na batun kwashe mutanen da suka yi aiki tare da su. Hakan na da kyau. To amma mutanen da ke cikin Afghanistan ma na buƙatar taimako. Yaƙin da aka yi a wasu larduna ya sa wasu mutane sun nufi Kabul kuma ba su da matsuguni ko abinci.
A cikin filin jirgin da alama komi a tsanake yayin da jiragen soja ke ci gaba da kwashe matafiya. Birtaniya ta ce tuni ta kwashe mutane fiye da 1,000. Tana da burin yin hakan a kowace rana. To sai dai har yanzu hakan ya danganta da 'yan Taliban waɗanda su ne ke da iko da hanyoyin zuwa filin jirgin.
Our people are managing to get through when we call them.
Mutanenmu na samun zuwa idan mun kira su, suna iya kaiwa wurinmu. Dangantakarmu da Taliban a wurin na da kyau, ba sa janyo cikas. A zahiri suna barin mutane su zo wurinmu, suna kuma ƙyale sauran mutane da yawa su zo. Don haka ne a kafofin yada labarai kuke ganin jama'a cikin halin ruɗu. A zahiri wannan ita ce babbar matsalar.
Har yanzu shugaban Amurka na ƙoƙarin kare shawararsa ta janye dakaru, aƙalla kamar haka. Ya yi alƙawarin janye dakaru lami lafiya cikin tsanaki. Ya kuma shata wani wa'adi na fitar da dakarunsa nan da ƙarshen wata. A halin yanzu ya ce za su ci gaba da zama har sai Amurkawa sun fice. Amurkawa su fahimci cewar dakaru za su iya zama har bayan 31 ga watan Agusta?
A'a, Amurkawa su fahimci cewa za mu yi ƙoƙarin kammala komi kafin sannan.
Amma idan ba mu ba, dakaru za su tsaya?
Idan ba mu yi ba, za mu yanke shawarar wanda za a bari.
Sannan?
Sannan idan akwai Amurkawan da suka rage, za mu tsaya har sai mun fitar da dukkaninsu.
Birtaniya ma ta ce za ta ci gaba da kasancewa a filin jirgin muddin dai Amurkawa suka rage. To amma Taliban ne ke da ikon samun damar kaiwa filin jirgin. Tuni an samu wata 'yar bijirewa game da mulkin su, inda wasu mazauna Kabul ke yawo da tsohuwar tutar ƙasar. Ranar 'yancin kai ce, to amma Taliban ne ke iko, kuma za su yanke hukunci akan abin da zai faru.
To za ku iya samun wasu bayanan akan Afghanistan ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Firaministan Haiti ya ce girgizar ƙasar da ta faru a can ran Asabar wadda ta hallaka mutane kimanin 2,000 ta durƙusar da ƙasar. A cewar Ariel Henry, girgizar ta ƙara hito da irin raunin da Haitin ke da shi. Mutane a yankunan karkara sun husata saboda rashin taimakon a zo a gani. Kuma mahaukaciyar guguwa ta da ruwan sama na janyo cikas wajen kai agaji. Hukumar Lafiya ta Duniya ta sake yin kira ga ƙasashe masu arziki na kada su yi wa jama'a su rigakafin corona a karo na uku, amma su ba da fifiko wajen isar da rigakafin ga ƙasashen da kawo yanzu ba su samu abin a zo a gani ba. Hukumar Lafiyar ta ce kashi 75 bisa ɗari na rigakafin an yi shi ne a ƙasashe 10 kawai.
Shugaban Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya murmure daga cutar corona kuma ya koma bakin aikinsa. Fadashi ta ce a farkon wannan watan ne ya kamu da COVID ɗin. A cewar rahotanni, ya keɓe kansa bayan ya yi hulɗa da wani mai ɗauke da cutar. Shugaba Ouattaran yana ƙarfafa wa 'yan Ivory Coast ɗin gwiwa su je a yi musu rigakafin coronar. Algeria ta ce za ta sake duba dangantakarta da makwabciyarta Morocco, wadda take zargi da hannu a tashin mummunar wutar dajin da ta yi mata illa sosai. Algeria na zargin Morocco da goyon bayan ƙungiyar neman 'yancin kan yankin Kabili, wadda take ɗauka a matsayin ƙungiyar ta'addanci. 'Yan sanda a Algeria sun kama mutane da yawa da ake zargi da kunna wutar da kuma hannu a kisan wani mutum da aka zarga bisa ƙarya da ta da wutar dajin. Kirkiro da abinci iri-iri da kuma ɗanɗana su na da muhimmanci sosai ga duk wani babban kuku. To amma yaya za ka ji idan baka iya cin abincin naka ba? Loretta Hames na da wata larura da ta shahi ƙwayoyin halitta wadda ta sa ba ta iya ɗanɗana kowane irin abinci ko kuma haɗiye shi. Dole ake ciyar da ita ta roba. To wakilin BBC Graham Satchel ya zanta da ita a wannan rahoton.
The kitchen is my happy place.
Kicin ne wurin da ke sa ni farin ciki. Waje ne da nake samun sauƙi. Babu abin da ke rusa abin da kake so sosai.
Loretta Hams na yin abin da ta fi so. Girki shine rayuwarta. Fatan Loretta tun tana ƙarama shine ta zama kuku, amma alaƙarta da abinci na da gagarumar sarƙaƙiya. Shekaru 6 da suka wuce ne aka gano tana ɗauke da wata matsala da ta shafi ƙwayoyin halitta na gado, matsalar da ta illata hanyar da abinci yake bi a jikinta. Hakan ya sa ta hanyar roba take cin abinci.
All of a sudden you get like a little thought.
Sai kawai tunani ya zo maka cewa ta hanyar zuciyata nake cin abinci. Wani abu ne bambara kwai. Ba daɗi. Amma kuma a lokaci guda, a koyaushe ina matuƙar jin daɗin abin da nake yi.
Loretta ta sha wahala a rayuwarta kafin ta samu kanta a matsayin da take a yau. Ta kwashe shekaru ba tare da likitoci sun gano matsalar da ke damunta ba. A baya sun yi zaton cewa wata matsala ce da ta shafi ƙwaƙwalwa. Abin da ya sa aka sanya ta ƙarƙashin sashen lafiyar ƙwaƙwalwa na Birtaniya. Har sai daga ƙarshe wani ƙwararren likita ya gano matsalar da ke damunta.
He changed my life. He saved my life, literally.
Likitan ya sauya rayuwata. Ya ceci rayuwata. Da a ce ban gan shi ba, da ban san halin da nake ciki ba yanzu.
And I don't know where I'd be if I didn't see him.
Wannan shine abinci na sosai na ƙarshe da Loretta ta ci tare da 'yan gidansu shekaru 6 da suka gabata. Amma yaya kike ji gashi kina son girki amma kuma ba za ki iya ci ba?
Sounds a bit weird, doesn't it?
Wani abu ne na daban. Ina tunanin saboda na jima ina son girki, kuma dama burina kenan. Ina tunanin girkin wani ɓangare ne na rayuwata.
Ami, wacce take zama da Loretta a gida ɗaya, mai ɗaukar hoto ce. Tare suke wallafa irin abubuwan da Loretta ke yi a shafin Instagram. Kuma Loretta tana da mabiya a wannan shafin. A duk sanda aka kammala girki, Ami ce take ɗanɗanawa.
I could just keep eating for hours now. I need to carry on.
Loretta a yanzu ta ƙware a matsayin kuku, wacce ba za ta sake cin abinci ba har abada.
To madalla, a fagen wasanni, tauraruwar tennis Naomi Osaka ta ce a wasu lokuta a bara bata ji daɗi ba kan yadda ta kasa murna irin nasarorin da ta samu. To amma abubuwan da suka faru a duniya a baya-bayan nan in ta sun sauya tunaninta. Naomi Osaka ta biyu a duniya a wasan tennis ta ce annobar corona ta taɓa lahiyar kwakwalwarta. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi a shahinmu na Twitter, wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan BBC London.